Assalamu alaikum. Sunana Adamu Imam, wanda aka fi sani da Abba Zareku. Zan kasance da ku a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Julai, shekara ta 2022, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Zulhajji, shekara ta 1443. Da ni a tashar mu ta Gadawur TV. Za ku ji shirar yadda ta kasance da mu da wakilinmu Sha'ibu Ali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da aiki.
A barka dai.
Ya aikin naku?
Alhamdulillah da godiya.
Masha Allah.
Masha Allah.
Da farko ina son ji yaya sunan malamin da kuma daga wanne gari kake da dai sauran batutuwa na gabatarwa daga bakinka.
Alhamdulillah ala kulli halin, suna na Musa Garba Sama'ila. Amma an fi sani na da Musa Babawo haka a gari.
To, daga wanne gari kenan?
Nan garin Jigawa Dutse kuma Galamawa.
Galamawa.
Nake zaune a cikinta.
Masha Allah. Malam Musa, kamar yadda ka faɗi sunanka a karon farko, za ka iya ɗaukar shekara kamar nawa kana wannan harka taka ta ɗinkin hula?
Zan iya ɗaukar kaman zan iya kai kamar shekara 16 ina wannan sabgar, tun ina primary school nake wannan harkar, ƙarshen fitana daga primary kenan.
Na'am. Malam Musa, a kowace sana'a burin ɗan adam idan yana yin ta a ce yana samun alfanu, ma'ana yana samun riba a ciki.
Gaskiya ne.
To, kai wace irin riba ka samu dangane da wannan aikata sana'a? Ma'ana wane irin abubuwa ka yi dalilin samun kuɗin da kake na wannan sana'ar?
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, na farko dai na samu rufin asiri gaskiya sosai da sosai, alhamdulillah ala kulli halin. Wanda rufin asirin har ya sa ma kuma ni ma na rufa kaina asiri, kuma wani nawa ma kuma ya rufa masa asiri daidan gwargwado. Kuma na samu wannan ta sanadiyar wannan harka ta haɗin hula. Na mallaki wasu abubuwa da yawa wanda ba sai na faɗe su ba, alhamdulillah ala kulli halin. Kuma har yanzu ɗin kuma yana nan, ina nan da sana'an nan kuma yana rufa min asiri daidan gwargwado, alhamdulillah.
Malam Musa, a duk sana'o'i na rayuwa ko kuma a duk rayuwa ba a rasa ƙalubale, ma'ana don wasu matsaltsalu da ake samu a sana'a. Shin za ka ɗan iya gaya mana a taƙaice, duk da na san za a iya samun su da yawa, amma a taƙaice wasu irin ƙalubale kake fuskanta a wannan sana'a taka?
Alhamdulillah ala kulli halin. Ƙalubale da muke fuskanta a gurin jama'a, ka san su jama'a idan aka ce taron jama'a ne ko kuma kana business da jama'a, za ka ga za ka dinga haɗuwa da mutane iri-iri. Akwai murɗaɗɗun mutane waɗanda kwata-kwata ba su da haƙuri, akwai waɗanda ba su da kara. Marasa haƙurin ina nufin cewa yanzu misali wannan ya riga kawo aikinsa, kuma kai da ka kawo daga bisani kake son kai a haɗa a baka a gama aikinka. Ina nufin kai da ka kawo daga ƙarshe kana son a haɗa aikin a baka da wuri, kuma kai ba za ka ga wanda ya riga ka kawo ba, kuma kowanne buƙatar kayansa yake. To in ka zo mutum ka zo ka ba da aikinka aka ce ma lokaci kaza za ka karɓa, sai ka ga wani ba shi da haƙurin ya jira wannan lokacin, sai ya ƙosa ya ga an kawai shi kawai a haɗa kayansa a bashi. Kuma by mistake in aka ce ka haɗa kayan wannan, ka haɗa kayan wannan, za ka iya kwatsa ko wata ƙoƙuwa ta ɓata ko waye kafin ka bayar a ɗinka, ko kuma ka ɗinka ka mayar da gurbin wannan ƙoƙuwar ko waye, zai ɗan ɗau lokaci. To sai ka ga mutum ya ce ba ka da kirki ko ba ka da alƙawari ko waye da sauransu idan ka shiga wannan sarƙaƙiyar.
To, za mu je hutun rabin sa'a. Barkanmu da dawowa.
Malam Musa, Sau da dama za ka ga matasanmu suna iya raina sana'a, amma alhamdulillah na ga ka riƙe ta hannu biyu, kuma bisa ga bayanan da kai mana irin nasarar da ka cimma ga a kan wannan sana'a taka. To shin wani irin kira zaka ga matasa irin mu, irin ku, akan su daina raina sana'a ko ya take?
To alhamdulillah, mu matasa, ko in ce ku matasa waɗanda na ƙasan ƙasan mu da kuke tasowa, ina kira a gare ku, sana'a da kake gani na hannu yana da matuƙar muhimmanci. Ka riƙe sana'ar ka duk ƙanƙantarsa, ko da ₦50 kake samu a riba. Ni ba dan sana'a sirri ba ne sai in faɗa abin da nake samu. Abin da nake samu idan na faɗa za ka iya riƙe baki, amma ban raina ba. Zan samu lokaci, duk da ma dai ba iya ita kaɗai na riƙa ba, ina da wasu sana'o'i da yawa da nake gudanarwa.
Malam Musa, daga ko na biyun ƙarshe, insha Allahu, muna so ka yi kira ga mahukunta, ma'ana masu ruwa da tsaki, akan wani irin tallafi za su iya yi muku akan wannan sana'a taku.
To alhamdulillah ala kulli halin, ina kira da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki, waɗanda ma'ana waɗanda za su iya yin investing ɗin matasa, ko in ce waɗanda suke da alhakin investing ɗin matasa su zama wani abu su dogara da kansu. Ina kira a gare su da su daure su yi investing ɗin matasanmu, ko da ba yawa ne. Misali, za ka iya ganin mai kuɗi a area ku ko kuma mai rufe asiri a area ku, kai ya san sabgogin da kake gabatarwa. Ya kamata a ce wanda kake tare da shi ko wani ubangidanka ko wanda kake tare da shi dai da sauransu, ya kamata a ce ya dubi irin sana'ar ka, ya duba me kake buƙata, ya yi investing ɗinka, ya taimaka maka da wasu abubuwa. Amma sai ka ga mutum ya ƙyale ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, insha Allah daga ƙarshe muka zo wance wannan shine abu na ƙarshe da muka zo a wannan tambaya da muke wa Malam Musa. Muna so ka miƙa godiyarka ta musamman zuwa ga wannan tasha tamu da ta zo ta sami zarafin samunka ta ma wannan tambayoyi, ka miƙa saƙo na gaisuwa da godiya gare ta.
Alhamdulillah, ina miƙa saƙona na gaisuwa ga dukkan masoyan kallon wannan tashar da kuma shi tashar kansa, wato Gadawur TV. Saboda haka wannan tasha mai albarka Gadawur TV, ku ci gaba da bibiyarsa, akwai ɗimbin albarka a cikinsa.
To alhamdulillahi, a nan aka kawo ƙarshen shirin tamu tare da Musa Garba Sama'ila, wanda aka fi sani da Babawo.